لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، jama'a, shugabanni da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina ba da uzuri cewa wato an gayyace ni wannan jawabi, kuma sai na sami attack na mura, muryata ba za ta fita kila da ƙarfi yadda kamata ba, sai a yi mana afuwa akan wannan. To alhamdulillahi, kamar yadda muke gani, wato da Hausa 'yan jarida musamman kila sun riga sun sanya cewa idan aka yi magana corruption sukan fassara shi da cin hanci da rashawa. To idan kuma muka lura, wato a ainihin kalmar Larabci ta rashawa ita ce dai kuma dai aka fassara da Hausa cin hanci. Saboda haka cin hanci Hausa ne, rashawa kuma Larabci ne. To duka kenan abu guda suke nufi. In aka ce rashawa, to wani a ko ina a duniya abinda a hakikanin rashawa shine wato a ba da cin hanci ga wani ma'aikaci, ko babba ko ƙarami, domin neman biyan wata buƙata ko domin neman wani haƙƙi naka wanda sai ka bashi wani abu sannan ya bayar, ko kuɗi ko wani abu, ba wai sai kuɗin ba. Wato dai kenan ya zama cewa wani ma'aikaci bai yi aikin shi ba sai da aka bashi wani abu. Kaga wannan shine rashawa kuma shine cin hanci da Hausa. To yau idan muka diba musamman a nan Najeriya, za mu ga cewa aikin wato yaƙi da corruption ya fi ƙarfin wannan. Wato ya ƙunshi wasu abubuwa da yawa waɗanda suke sabbi ma ne, saboda yanzu ne suke zuwa, idan suka zo sai a shigo da su a cikin waɗancan. Kaga ko ta ɓangaren shugabanni ɗin ma yanzu, misali abin da ya shafi mismanagement na kuɗi, ko kuma abin da ya shafi wato ainihin embezzlement. To duk kaga ba kai tsaye suka shigo cikin maganar ka ba wani kuɗi ya ba wani abu kaga, amma yanzu ya shigo cikin harkar yaƙi da corruption. To balle kuma wato abin da ya shafi kaga wato a cikin yanzu aikin anti-corruption ana magana kan har nepotism da favoritism da ainihin wato patronage da sauransu, wanda suke duk kaga wato asali ba su shafi ka ba mutum wani abu ya maka don ka samu biyan buƙata ka ba, ko ta gaskiya ko ba ta gaskiya ba. Amma yanzu kaga duk sun shigo cikin abin da ake kira corruption. To haka kuma misali yanzu kaga abin da ya shafi wato a ko money laundering misali, ko economic fraud, ko financial fraud, advance fee fraud da sauransu. Kaga wato waɗannan ma yanzu sabbin abubuwa ne, irin su cyber fraud, su bank fraud, duk kaga wasu sabbin abubuwa ne da yanzu suka zo, kuma dole ne yanzu kenan za a ɗaukan masu matakin da ya kamata. To kuma duk waɗannan sun shigo cikin yanzu abin da ake kira da war against corruption, wanda yake a waton ya zama cewa gwamnati ta kafa ICPC, ta kafa EFCC, ta kafa Code of Conduct Bureau da sauran wasu institutions waɗanda suke amfaninsu shine wato su yaƙi waɗannan abubuwa. To bisa ga wannan za mu ga cewa kenan ma'anar corruption na cewa cin hanci ko rashawa, to taƙaita ma'anar shi ne. Idan an taƙaita ma'anar shi da Larabcin, an taƙaita ma'anar shi da Hausa. Saboda a Turanci ana ce ma bribery, ana ce mashi corruption. Amma kalmar corruption a Turanci tana da yalwa ƙwarai, ta fi ƙarfin bribery. Saboda haka shi kamar bribery wani yanki ne kawai na corruption. So a hakikanin idan za mu ɗauki kalmar da ta fi dacewa a halin yanzu mu fassara corruption da ita, shine abin da za mu iya kira fasadi.
Haka ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wato fasadi ya ƙunshi duk nau'o'in ɓarnace-ɓarnace da mutum yake iya kawowa. Fasadi ya fi ƙarfin wato hatta abubuwan da suke cikin corruption, don saboda hatta abubuwan da ba su cikin corruption ɗin ma suna iya zama fasadi. To amma dai ita ce kalmar da take idan aka faɗe ta, to za a ƙunshi duk waɗannan abubuwa yanzu waɗanda ake faɗi, waɗanda suke su ba bribery ba ne, balle kawai a dakatar da su da cin hanci. To misali, kaga musamman idan muka yi la'akari da negative effects na corruption a al'umma, to za mu fi fahimtar abin da ya sa kamata a ce sunan shi fasadi. Misali, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa idza tawalla fil ardi, wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Kaga a nan sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wato waɗanda suka bijire suka ba da baya, to sukan juya su rinka aiki a bayan ƙasa don su kawo fasadi, su bayyanar da ɓarna a bayan ƙasa. To kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya bayanin manya-manyan abubuwan da suke ɓarna wanda mutane za su iya kawo shine li yuhlikal hartha wan nasl, saboda su kawo halakar kayan amfanin gona da rayukan jama'a. Wato ma'ana duk wani abu wanda mutum zai wanda yake daga ƙarshe sum total na wato result ɗin abin da zai faru shine za a samu roshewar tattalin arziki, saboda shi liyuhlikal hartha wato yana magana tattalin arziki da aka yi magana amfanin gona, wato an zaɓi wata kalma ne aka amfani da ita, amma tana wato ainihin nuna tana nuni zuwa ga roshewar tattalin arziki, saboda wancan lokacin noma shine ƙashin bayan tattalin arziki. To saboda haka sai Allah ya ce suna yaɗa fasadi a bayan ƙasa ta hanyar mene? Ta hanyar yin abubuwan da za su kawo roshewar tattalin arziki da kuma salwantar rayuwa. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda wannan aya ta faɗi shine sum total na negative effects na corruption a bayan ƙasa. Amma kaga abin da Allah ya kira su a nan cikin wannan aya shine fasadi, liyufsida fil ardi. To kaga wannan kenan. To kuma wato ainihin shi kan shi sakamakon corruption wanda yake wasu effects da yake jawowa, su ma Allah ya kira su fasadi. Da Allah maɗaukakin sarki ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Fasadi ya bayyana a bayan ƙasa saboda abin da mutane suke aikata. Fasadi ya bayyana a bisa tudu da cikin ruwa gaba ɗaya, wato a cikin tekuna da bisa tudu, ko ina fasadi ya game saboda ɓarnar da mutane suka aikata da hannunsu. Don haka shi aikin corruption ɗin an kira shi fasadi, sakamakon shi ma sai aka kira shi fasadi. To shi yasa zama cewa wato ni nake gani saɓanin yadda yanzu 'yan jarida suka ƙaƙaba mana, wato so da yawa kalmar fasadi ta fi dacewa. Ko lokacin da muka fara aikin anti-corruption a nan jihar Zamfara a 1999, ina permanent commissioner a ma'aikatar anti-corruption, mafi yawa idan muna jama'a jawabi mun fi amfani da kalmar fasadi saboda wato zamanta general bisa ga wato kalmar cin hanci da rashawa wanda yake wani aspect ne kawai. To this is one. Idan muka fahimci abin da nake nufi, to za mu ga cewa idan muka koma ma littafan shari'ar musulunci, za mu ga cewa shi rashawa, ba da cin hanci ga shugabanni ko ga alƙalai ko ga ma'aikata, saboda sai ka bayar za ka samu haƙƙinka da an naka na kanka, ko don ka sami abin da ba naka ba, ko kuma don saboda a tauye wani abu, ko don saboda a ƙara wani abu wanda kai zai amfane ka shi ma ya amfane shi. To wannan kaga wato aspect guda ne. Idan muka diba yanzu cikin littafin shari'a musulunci, za mu ga kenan cewa idan muna so mu haɗe dukkan Ɓangarorin corruption, wato mai magana su abin da ya shafi addinin Musulunci, to dole sai mun ɗauki babobi daban-daban, fasaloli daban-daban, ba babi guda ba ne, babi guda bai iya haɗe su. A nan wato babi na farko wanda yake dole mu lura da shi shine babin riba. Wato a nan su Turawa a wurinsu riba ba ta cikin corruption. Idan muka fassara ta da interest ko muka fassara ta da usury, to ba ta cikin corruption. To sai dai wato addinin Musulunci, wato akwai abubuwa da yawa da aka haɗu waɗanda aka kira su riba. Misali, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa riba tana da babi 70, ma'ana tana da ƙofofi 70, kuma wato mafi ƙarancin ko kuma ɗaya daga cikin 70 ɗin nan shine mutum ya riƙa tozarta ɗan uwan shi musulmi. Sannan kuma wato wanda duk ya taimaki wani, kana cikin neman taimako ya taimake ka, sai ka bashi wani abu ya ansa, to ya shigo cikin riba. Kaga ai misali yanzu in yanzu mota ta tsaya, na ce don Allah ku tura mani, kun ka tura mani, sai na ce to ga dan wani abu. Kaga ai ba cin hanci ne na baku ba, don saboda ba bisa matsayin in baku cin hanci kuke ba. To amma a Musulunci riba a sunan shi, saboda wato asalin taimako taimako ne. To in taimakon nan ya jawo maka wani amfani, to shikenan ka ci riba kenan. To haka kuma wato a taƙaice kenan addinin Musulunci game da cewa duk wani aiki da za ka yi wanda zai jawo maka wata fa'ida wadda ba don aikin nan ba, ba za ka samu wannan fa'ida. Sannan kuma shi wannan abin da ka yi wato ba jinga ne aka yi aka biya ka ba, don haka ba kasuwanci ne ba, ba sana'a ba ce, to ya shigo cikin babin riba. To saboda haka kenan wato kaga wato nan daga wannan bayani na riba za mu fahimci cewa addinin Musulunci yana diba asalin wato yaƙi da cin hanci da rashawa tun daga character training na musulmi. Wato kaga asali yanzu idan ana magana kan corruption, kamar yadda mai magana yanzu ya ƙara bayani cewa wato wani aiki ne na rashin gaskiya wanda wani wanda yake cikin ofishin gwamnati zai yi wato domin ya samu biyan buƙatar kanshi. Zai amfani da ofishin shi ya biya buƙatar kanshi, ko ta hanyar wani ya bashi wani abu, ko ta hanyar ya kautar da dukiyar jama'a ko menene sauransu. Amma dai a taƙaice kenan wato yanzu su Turawa gare su maganar corruption wato dole ne sai ta shahi wani wanda yake riƙe da wani ofis tukun. To amma kaga addinin Musulunci yana dibo shi ne tun daga ƙasa, saboda me yasa wanda yake cikin wani ofis zai yi corruption? To duk da yake wato in ka karanta za ka ga mutane sun ta kawo dalilai daban-daban, amma a Musulunci amsa guda ce rak. Abin da ya sa zai yi corruption in yana ofis shine saboda ko da ma ko da ba shi ofis shi corrupt. Don haka ya tafi ofis ne da corruption ɗin shi, ma'ana wato tarbiyyar shi ne ta zama corrupted tun tashin farko, bai samu tarbiyyar da ta kamata ba ta Musulunci, ko kuma bai aiki da ita ba. To shi yasa ya zama cewa duk inda ya tafi zai yi corruption. To kaga yanzu misali kamar munan arewacin Najeriya da muka maida petty corruption na ƙasa kamar a matsayin wani abu da ba komai ba. Misali, ranar wani yana bani labari ya ce gona ce za a yi mashi aikin wake. To shi ne wai ashe jinga kashi biyu ake yi da masu aikin wake. Za a yi jinga farko, kana so ga abin da za ka biya, amma fa za a yi maka aiki biji-biji, in ya so bayan kwana 2 sai su dawo su kwashe saura. Ko kuma kai a yi maka jingar da Za a yi maka aiki clean wanda babu sauran abin da zai rage. To shine shi sai ce to a yi mashi ta biji-biji. An kai mashi ta biji-biji, gobe sai ya matsayi kuma da ɗiya ne ya kwashe sauran wake. To kaga inda ya zama kowa ya san cewa ka ɗauki lebarori su maka aiki irin wannan amana ce, kuma in an kai jinga za a yi maka aikin ka gaba ɗaya. Magana kai baka noma ba, kai baka shuka ba, kai baka sa taki ba, wai ka ce wai kawai ba abin da ma ɗaya kawo ka gonan nan shine don an ɗauke ka aiki yanzu ka yi wannan aikin, wai yanzu kana da haƙƙin ka ɗebi wani abu kuma kana ganin wai halas ka ci. To kaga wato ya kai to the extent an yi normalizing ne shi. Saboda menene normalizing ne shi? Ha a ce akwai jinga, ga jinga grade 1, ga jinga grade 2. Kaga an yi normalizing abu, ba wanda ke jin cewa matsala ce. To kaga yanzu mafi yawa mu haka ya zama cewa wato daga grassroots halaye da ɗabi'u da za ka riƙa gani. Shekarun jiya ina zaune ina ta saurara wasu suna labari wani wuri, suna cewa to ai yanzu in dai mai ka ta faɗi an ka cinta, to kai abin da a haƙƙinka shine a baka kati. Wai shi a haƙƙinka, wai shi wanda ya cinta ta zama tashi. Kuma yanzu wai har mutane sun fara accepting wannan as truth, as fact, cewa wai ta zama tashi, wai kai dai ka samu ya baka layi. To kaga kenan waɗannan abubuwa mai suke nuna? Suna nuna cewa al'umma ta yarda da corruption as a way of life, kuma wato tarbiyya ta su kurkuce ta yadda zai iya zama cewa abin da yake barna ya zo ya zama shine daidai. To wannan a ganin wato mahangan musulunci, wannan ita ce matsala wadda ta sa duk wanda ka ga ya je ofis yana corruption, to ko gida shi corrupt yake. Kuma mafi yawan mutanen mu yanzu corrupt suke. Na akwai lokacin da nakan yi jawabai a wurin huɗu ba sai da an kai man gyara na bari. Da kawai in tashi sai in ce duk Najeriya ai azzalumai, kowa azzalumi ne Najeriya. Kuma ni iyaka abin da nake nufi shine ina petty petty corruption shine an ka ce malam ka dai riƙa cewa wasu. To shi ke sai na riƙa cewa to wasu ne. Amma dai gaskiyar magana, wato ba wai sai kai corruption ba, in kai ma kai yarda da corruption as a norm, abin da yake ya zama bai da laifi, ai kai ma ka zama corrupt, saboda kana strengthening din da encouraging din corruption. To wannan ke, to wannan shine abin da muhimmancin babin riba ɗin nan, wato fassarar da addinin musulunci ya ma riba, ba wai maganar kawai ka ba da bashi a baka ruwa ba. A'a, duk wani abin da za ka yi, wato duk wani abin da za ka yi ma wani wanda zai jawo maka fa'ida wadda baka cancanta ba, wadda ba ta cikin wannan tsarin da ake yi, ko da sunan taimako ne ko da sunan yin aikin ka ne wanda ya kamata ka yi, sai dai an ya zama cewa ka samu wata fa'ida daban wadda take ba ta cikin tsarin ba, ga ka'ida bai kamata ka same ta ba, amma sabili da wanda ka same ta, kuma inda babu wannan da baka sami wannan fa'ida ba, to ya zama riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayanin, ya ba mu misali da sahabin shi da aika ya karɓo zakka, ya dawo ya ce ya Rasulullahi, ga zakka na karɓo, ga kuma ni abin da sun ka bani kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi zaune ya ce ya zan aiki mutum kai karɓo zakka, wai sai ya zo ya ce mani ga zakka na karɓo, ga wani abu an bani. Inda kana zaune gidan uwanka ko ubanka ana baka shi ba. Wato wannan yana daga cikin lokuta da aka ga annabi ya magana da zafin gaske, saboda ba ka'idar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya magana da zafi, amma wannan saboda tsananin shi shine ya ce inda kana zaune gidan uwarka ko ubanka ana isko ka a baka shi. To wannan shine ma'aunin duk abin da ka san cewa in kana zaune gidan uwarka ko ubanka ba a kai maka shi, sai don saboda an saka wani ofis na aiki an ka baka shi, to ya zama riba. To wannan kenan. Sai kuma wato babi na biyu da za mu iya diba, wato abin da ya shafi riba, abin da ya shafi abin nan corruption a ƙarƙashin babobin addinin musulunci, shine wato algushu na shugabanni, algushu na shugabanni ga mabiyansu. Mun dai san ma'ana algushu shine Ɓoye wani wato laifi ga ka'ida, ya wani abu naka na da laifi, ka ɓoye wannan laifin shine algushi. Amma wato abin da ake nufi da algushin shugabanni shine ɓoye ma shugabanni, shugabanni su ɓoye gaskiya ma mabiyansu. Misali, yanzu shugabanni za su zo su ce za a kashe maku naira miliyan kaza a budget ɗin bana domin yin makaranta. To shikenan, alhali kuwa wato kashi 70% na kuɗin nan ga aljihun mutane, ga aljihun shugabannin za su je, ba ga gina makarantun. An yi amfani ne da gina makarantun kawai, amma wannan kuɗin ake so a ci. Kaga an yi ma wato mabiya algushu kenan, an ɓoye musu gaskiya. Wannan kaga kan shiga cikin yanzu abin da ake kira budget padding, wanda yake wato za a zo wurin yin budget sai a sanya wasu ayyuka wanda za a samu su maƙudan kuɗi wanda an tabbata bayan su za a yi. Kawai wato wata hanya ce dai ta ƙwace wannan kuɗi, wato samun hanya money laundering ɗin ne dai an kai dai a cikin budget padding da sauransu. So kaga wato a wannan malamai sun yi magana a kan shi sosai. Daga cikin wato ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan wannan, kaga ya ce "Man gashana falaysa minna", wanda Imam Muslim ya ruwaito cewa wanda duk ya mana algushu baya a cikin mu. Kuma wato ainihin a wani hadisi, "Ayyuma ra'in gasha ra'iyatahu fa huwa fin nar." Wannan hadisi at-Tabarani ya ruwaito shi a cikin Al-Awsat daga Anas bin Malik. Yana da shahidai a shawahid, duk da yake yana da rauni shi akan karkashi, amma yana da shawahid, wanda duk shugaban da ya mabiyan shi algushu to yana cikin wuta. To sannan babi na uku wanda za mu sami yanzu ɓangarorin wato matsalolin corruption wanda za ka gani cikin littafan addinin Musulunci shine shahadatu zur, shaidar zur. So da yawa yanzu in aka ce shaidar zur, mutane sukan takaita mata ma'ana, sai su ɗauki kawai abin da ake nufi shine ka je gaban alƙali ka ba da shaidar zur. Amma ba haka ne ba. Shaidar zur ta ƙunshi ka zauna ka rubuta report ɗin ƙarya a matsayinka na ofisa gwamnati, wanda yake wato wannan report da ka rubuta zai hana wani ya samu haƙƙin shi, ko zai sa wani ya samu abin da ba nashi ba, ko zai jawo cutar da al'umma baki ɗaya. To kaga duk lokacin da mutum ya rubuta wani report ko kuma aka yi budget padding, aka sanya ƙarya, abin da an san bayan shi za a yi ba, kuɗin da ake so a zari aka sanya shi, ko kuma wato aka yi extortion, to duk wannan da sauransu da sauransu sun shiga cikin abin da ake kira shaidar zur. Saboda haka ya kamata mu yalwata abin da ɗinmu, mu yalwata fahimtar mu game da shaidar zur. Mu gane cewa shaidar zur ta ƙunshi duk sadda ka je ka faɗi wani abu na ƙarya, wanda wannan ƙarya taka wato don ka yi patronage ne kake so ka yi ma wasu. Yanzu misali, wanda ya ce wani kamfani ya cancanta ya wani aiki, ya rubuta ce a kodin binciken su kamfanin ya cancanta a bashi kwangila, kuma ya san ba haka ne ba, kaga ai yayi shaidar zur, kuma kaga shi kamfanin nan zai bashi grant ko kickback ko gratification ko ba duk abin da aka kira shi. To sai babi na huɗu wanda yake cikin shi za mu sami maganar wato abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa, shine babin zalunci kai tsaye. Da wato zalunci shi kai tsaye wato yake cewa wato shine hanyar cin kuɗin mutane ta kowace hanya. Ɗaya daga cikin ma'anonin zalunci kenan, don zalunci bai tsaya ga magana kuɗi kawai ba, amma dai shugabanni su zalunci mabiya. Misali, yanzu kaga irin maganan su wato 419, kaga ai zalunci ne na kai tsaye, shine advance fee fraud da kuma sauran wasu wato abubuwa, hatta ma nepotism, ya zama cewa ka san mutum bai cancanci wani mukami ba, amma sai ka kawo shi abu kai tsaye a bashi wannan mukami, kuma ka san in aka bashi wannan mukami gaba ɗayan al'umma ta cutu. Don da zarar ka sa wani mutum a wani mukami wanda yake bai iya yin wannan aiki, To for the duration na wannan lokaci da yake bisa wannan magani, aikin ya tsaya, kuma duk al'umma ta ci baya ga baki ɗaya. To kaga duk wannan zalunta al'umma ne, zalunta al'umma ne. To duka duk dai abin da ya shafi maganan zalunci, Allah ya hana shi a cikin hadisi kudusi wanda yake wato Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu." Hadisin da Imam Muslim ya rawaito da Tirmidhi daga ainihin Abu Dhar al-Ghifari. Akwai kuma wato abin da to mun yi magana shi kan shi karɓar rashawa, ba za mu ƙara dogon bayani akan karɓar rashawa ɗin mutum da ita muka fara da ita. Amma abu na gaba wanda za mu kawo shi ne alkhiyana. Akwai babi, in ka diba littafin Alkaba'ir na Az-Zahabi, za ka ga ya kawo wannan babi na alkhiyana. Khiyana tana nufin cin amana, tana nufin cin amana. Wato wanda yake shi cin amana wato wani ƙashin baya ne na cin hanci da rashawa, shine betrayal of trust. Kana shugaba, kila ma kafin ka shiga ofishin nan sai da an ka baka rantsuwa, karanci zai za ka yi kaza kaza kaza, sai ka zo ka yi akasin haka, to kaga ka ci amana. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa wato daga cikin cin amana shine idan aka sa waɗanda ba su cancanta ba ga matsayi, to ya zama cewa wato cin amana ta shiga. Domin wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza duyyat amana fantaziru sa'a." In aka tozarta amana, to ku jira tashin kiyama. Suka ce: "Ya za a tozarta amana?" Sai ce: "Idza wusida al-amru ghayr ahli, ila ghayr ahli fantaziru sa'a." Idan aka ba da shugabancin wani ɓangare na rayuwar mutane ga waɗanda ba su cancanta ba, to lokacin an shiga cin amana, kuma ku jira ran tashin kiyama kenan. Wato alamomi ne na tashin kiyama. To saboda haka wato shi cin amana, wato ko dukkan abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa gaba ɗaya waɗanda muka kawo, duk sun shigo cikin cin amana. Ba abin da bai shigo cikin cin amana ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wannan. Wato misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la." Babu imani ga wanda babu amana gare shi, kuma babu addini ga wanda ba ya cika alƙawari. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi da Al-Bazzar da Tabarani. Ibn Hibban ya inganta shi daga hadisin Anas bin Malik. Don haka wato in aka muka buɗo babin cin amana a cikin littafin musulunci, to duk abin da muke nema na abin da ya shafi cin hanci da rashawa yanzu yadda ake fassara shi, to za mu ga cewa akwai su ciki. To sai algadar. Algadar kuma shi ɗin ne ma'ana karya alƙawari, shi ne karya alƙawari. Misali, yanzu ka zo ka ce a zaɓe ka, in an ka zaɓe ka za a yi gyara kaza, za a yi gyara kaza, za a yi gyara kaza, sai ka zo ya zama cewa ka kwashe shekarun da an ka yi babu abin da ka gyara. Wato kaga ka karya alƙawari kenan. Haka kuma wato ita ma rantsuwar da ake bayarwa in za a kama aiki, alƙawarin ce ita ma. To kuma kaga ko da ma cin amana da karya alƙawari tare suke tafiya. To Allah ya kiyaye mu. A taƙaice dai abin da na yi ƙoƙarin in yi a nan shine in nuna mana cewa wato a cikin littafan addinin musulunci ba za ka sami dunkulallen babi guda mafi yawa, in dai ba yanzu marubutan zamani ba. Marubutan zamani su ɗaya ne yanzu suke iya ɗaukar wannan maudu'i sai su rubuta littafi a kan shi. Amma littafanmu waɗanda malamai suka rubuta a baya, to suna yin babobi ne. So kaga fahimtar mu, wato takaitawa ma'anar corruption, in muka takaita shi da cin hanci da rashawa, to kaga kenan sai ya zama cewa kowace babin wannan cin hanci da rashawa shi ɗaya za mu diba. Alhali kuwa babobin da za mu diba sun fi 10 waɗanda sai mun tattaro su, sannan sai mu gane wato addinin musulunci ya magana akan kowane ɓangare na cin hanci da rashawa. To kamar da na fara faɗi na su, shi Corruption mu a nan Najeriya yana da matsaloli masu yawa masu girma wanda suke kila za mu iya zan iya kawo 10 daga cikinsu. Wannan shaidar cewa 'yan Najeriya ba su bin doka ko a ƙasar Najeriya ba a bin doka, to ita ce babbar shaida da take sa ka ce 'yan Najeriya duk corrupt baki ɗaya. To sai kuma wato jawo wa mutuwa da hasara a asibiti in ba a kawo wasu abubuwan da ya kamata ba, mutuwa da hasara. A bisa titi an aje 'yan sanda, an aje Road safety, duk don su diba lahiyar motoci da yadda ake lodi da irin gudun da mutum yake yi ma bisa titi da mi da mi, amma nan za a wuce mota golf ta ɗauki mutum takwas cikinta ta gama da nabut, a je a rinka ba da naira 20-20 ana wucewa. Sannan kuma yana tafiya da mugun gudu a bisa hanya mara kyau, in an ka yi tafka haɗari to sai ka ji mutum kaza sun mutu. To kaga wato a hanyoyin da mutane ka mutuwa saboda corruption yawa gare su, ko yunwa kawai ya zama cewa rashin abinci ya kashe mutane da sauransu. A taƙaice dai dole duk inda ya zama cewa doka ba ta aiki, to zai zama cewa wato dole a jawo mutuwa da hasara. Kuma wannan shi jawo yanzu insecurity da muke ciki. Ai wannan insecurity duk ka daɗa ka rage maganar corruption ce. To yanzu ya ake shigo da makamai a Najeriya? Ba akwai waɗanda ya kamata su hana ba? To ya ake suke shigowa? Ina kuma maƙudan kuɗin da ake ba ma'aikata su yi aiki, ya ake yi da su? Da sauran wasu abubuwa da yawa waɗanda suke idan muka duba za mu ga cewa wato duk mutuwar da ake yi yanzu, babban dalilin da yasa ake wannan mace-mace saboda wane da wane da wane da suke mukami kaza kaza ba su yi aikinsu ba. Saboda ni? Saboda corruption. Allah ya kiyaye. Sannan taɓarɓarewar tarbiyya, ko da ma wato wannan na yi bayanin ta, don haka ba za ni ƙara ba a halin yanzu. Sai bunƙasar laifuka, crimes, za su ƙaru ƙwarai da gaske. Don ai wato ko yanzu misali muka ɗauki insecurity nan da ake cikin shi, ai kaga da aka fara siyasa sai zama cewa duk wanda ya kai ga mukami zai gina babban gida, ya sai babban mota, ya auri babban mace. To kaga sai an ka gane cewa ashe wato samun mukami daidai yake da mutum ka zo ba ka da ko sisi, a tsaye da kai takara sai ka zama miloniya. To kaga wannan shi yasa aka yi ta ruguguwa sai an shiga zaɓe. Duk wanda yake ƙoƙarin ruguguwa shiga zaɓe bai da komi cikin kanshi na abin da zai taimaki al'umma da shi, da za ka tsare shi sai bai iya gaba. In ka ce ya za a yi a warware wannan matsalar ta tattalin arziki, ya ce ko fara zaɓen mutum dan bai shi bai zauna ya yi aikin ba. To kaga wato wannan sai zama iyakar dalilin kenan shiga zaɓe shine don a yi kuɗi. To waɗanda ba su iya kaiwa ga zaɓen ko ba su iya kaiwa ga ofisoshin da za su iya samun kuɗi, su kuma sai suka ga cewa to bari ka je ka samo su tare ka su kwaci. To kaga wannan sai zama fashi da makamai har ya kai ga kidnapping da duk yanzu irin abubuwan da suke faruwa. Ashe kaga wato wannan bunƙasar laifuka tare yake da maganar cin hanci da rashawa, maganar cutar da al'umma. Kaga wannan shi duk waɗannan in muka tattaro su gaba ɗaya, ƙarshen ta dai al'umma ita take cutuwa. Saboda yadda an ka je ga ƙauye kaza an ce an yi makarantar firamare school, amma za ka je ka iska baka isko ta ba. An ce an yi health center, amma sai ka je baka isko ta ba. To ƙarshe dai wacce cutu kenan, wanda an ka ce za a yi primary school ɗin nan ko wanda an ka ce za a yi health center ɗin nan, su ne kenan sun kai hasara daga ƙarshe. To ka gani, to sannan ƙara faɗi tsakanin wato masu kuɗi da marasa kuɗi, saboda corruption yana ba da damar cewa wasu mutane 'yan kaɗan su ta yin kuɗi, su ta yin kuɗi har su rasa abin da za su yi da su, har su rasa abin da za su yi da su. Don haka a sai jiragen sama, a kai kuɗi ƙasar waje da sauransu. Su kuma mafi yawan mutane kullum ƙara talaucewa suke yi. To kaga wannan gulf ɗin, wannan faɗin tsakanin talakawa da abin nan sai ya ƙaru. Daga ƙarshe dai gaba ɗaya abin da zai tattaru shine dai za a samu ci bayan ƙasa, ƙasa za ta ci baya. To Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. To in muka diba waɗannan Matsaloli, wato in muka diba babobin nan da suke magana da waɗannan matsaloli, to za mu ga cewa addinin Musulunci yana ba da ƙarfi ƙwarai da gaske wurin yaƙi da corruption, saboda waɗannan matsalolin da muka ambata, addinin Musulunci bai yadda a same su ba cikin al'umma. Sannan waɗannan babobi da muka ambata suna magana ne akan laifi a wurin Allah ga duk wanda yake aikata waɗannan abubuwa da muka ambata. To in aka ce an ambaci laifi a wurin Allah, to a shari'a Musulunci abinda ake nufi shine wannan abun laifi ne, kuma an ba gwamnati dama ta yi doka a kan shi. Shi ake nufi. In an ka ce Allah ya la'ani mai kaza, to wannan malamai sun ce ma'anar shi shine gwamnati ma na iya yin doka ta hora shi, amma ita shari'a bata ce a yi mai kaza ba duniya, sai ta faɗi me za a yi mai lahira. Amma wannan yana nuni da cewa a duniyan ma shugabanni sun samu su yi doka a kai. Saboda haka matakin farko da addinin Musulunci ya bayar na yaƙi da cin hanci da rashawa shine ingantattar tarbiyya, aƙidu masu kyau, yadda imani da Allah shi kaɗai ba da abokin tarayya, da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da imani da ranar lahira, cewa duk abin da ka aikata nan duniya za ka isko shi gobe kiyama. In mun lura, babban abin da yanzu ya kawo mana ƙarin corruption shine rushewa waɗannan aƙidu. Kuna tunawa an yi fa lokacin da wasu abubuwa a kudu mun kasan su, ba su zo arewa ba. Malaminmu Dr. Bugaje yana ba mu labari, ya ce akwai wani lokaci da ɗan tata ya cika mangaloli da sulalla, ya azama jakai, an ka tura su su je wata kasuwa. Ba ma za a ba a sa kowa a dangansu, jakan sun san inda za su, kuma an tabbatar da ba mai taron su kan hanya. Haka arewa take lokaci, ba wanda zai tare su, kuma jakai ne da yawa, kuma kowace mangala cike da sulalla, amma su za su kai kansu garin da za su, amma ba wanda zai tarbe su. Shine sai an kai rashin sa'a sai sun kaɓaci jakai. Sai ɗan tata ya gaya ma sarkin Kano, ya ce ai jakai na sun ɓaci. Sai ce to ka ba da kwana 7. Sai aika mata sarakuna gaba ɗaya cewa in an ga jakan ɗan tata a dawo da su. Sai gashi daga Sarkin Zazzau ya aiko ya ce ga jakan ɗan tata na an gani ƙasar Zazzau, an kamar mai da su, ko sule bai yi ciwon kai ba. To mu haka ma an yi lokacin da sai mu ji ana fashi da makamai a kudu, ana magana su waye nasi, ana magana suwa kahin ba ne, amma mu nan ba mu san shi ba. Kidnapping da ana magana shi a kudu, amma mu nan ba mu san shi ba. Wato kenan da sannu sannu waɗannan abubuwa sun riƙa shigo mu ne daidai yadda tarbiyyar mu ta riƙa roshewa da imanin mu da Allah da ranar lahira. Shi addinin Musulunci maganin kowace matsala ce, amma fa tushen shi shine imani da Allah da ranar lahira. Addinin Musulunci yana ƙoƙarin gyaran individual ne domin society ya gyaru. Domin a hanga addinin Musulunci sai individuals sun gyaru sannan society yake gyaru. Amma tun da bai yiwuwa a ce duk gaba ɗaya a gama gyaran individuals, to ana tafi da aikin ne tare gaba ɗaya, a yi gyaran individuals, a yi gyaran society. To gyaran individuals shine gyaran wannan tarbiyya. Wannan kuma aiki ne da ya kamata a tsaya a diba makarantunmu, makarantunmu na addini da makarantunmu na zamani. Daga can ake baro tarbiyya, can ake baro tarbiyya. Don haka wani irin quality na education an ka ba yara a addinance da zamanance yana taimakawa wurin wato tabbatar da tarbiyyar mutane. Wannan shi gyaran da zamu kenan. A society kuma, to magana ce ta wato gwamnati ta yi dokoki na gaskiya wanda yake da gaske ake yi, a kuma sanya agencies waɗanda za su kula da enforcement na dokokin nan, a kuma samu jama'a waɗanda za su riƙa bayyanar da ɓarnace-ɓarnace in sun gansu. Amma kaga duk waɗannan aikin guda uku ba su yiwa idan individuals ɗin da ka yin su ba daidai suke. Yanzu misali, in ka ɗauko EFCC, ka sanya shugabanta corrupt, ka sanya ma'aikatanta corrupt, to wani aiki za ta yi? Kaga ba za ta yi aikin komai ba. Ko kuma ka sanya 'yan majalisa corrupt, ka sanya gwamna corrupt, gwamnan ma na iya sa a rubuta bill ɗin, 'yan majalisa ba su yi passing ɗinta, amma wasu ne na farkon waɗanda za su bai za su soke ta.
Ko kuma wato idan ya zama lokacin da nake Hisba, akwai wani lokaci da an kai wata sallah karama, an kai buki, ɗayan manyan mutane maza da mata sun ka zo nan bypass, an ka aza wani irin buki na sato, an ka kamo su. Ashe akwai ɗiyan kwamishinoni da mi da mi nan da nan aka tafi goma waya, don Allah a ƙyale su su ta gida. Na ce wallahi sai sun kwana. Kuma wannan yana daga cikin abin da sa ya yi costing ɗin kujera ta a Hisba. An ka zo daga ƙarshe an ka canza mani ma'aikata. To kun ga irin wannan, to kaga kenan wato individuals su ne ƙashin baya, don saboda duk yadda society yake son ya gyaru, wa aka ba amana aiki? Ko shi wanda zai zama whistle blower, in ya zama cewa iyakar dalilin da yasa zai yi blowing ɗin whistle ɗin shi shine dan baka biya mai buƙata ta yawa, sai ce bari shege, ai na san makwanta ta, sai ya rubuta ma petition. Kaga ba don Allah ya kai ba, shi ma corrupt ne. Da ka yi tare da shi ba zai, ko kuma ka yi abin da ya kaso, ba zai blowing ɗin whistle a kanka ba. To saboda haka kenan takawa, tsoron Allah, sanin cewa muna yin duk abin da muke yi don bauta ga Allah da komawa ranar lahira mu ga sakamakon abin da muke aiki, wannan shine abin da musulunci ya karanta, wanda zai sa ɗaiɗaiku su gyaru, sannan gyaran nan nasu ya tasiri a cikin society, ya sa mutane su zama masu amana, masu alkawari, masu kishi na cigaban al'umma da duk sauran qualities ɗin da muke buƙata. Don duk qualities ne, kuma individuals ne kamata ya zama suna da wannan qualities kafin a gansu cikin society. Suna ganin wannan dai, wato in har takaitawa ce, to zan takaita nan, ban sani ba, wakila ba ban takaita ba. Alhamdulillah.
To muna godiya.